Muna cikin abin da ba masu. Yo, waye ce waɗannan mutanen ba azzalumai ba ne? Wallahi azzalumai ne. Duk shugabanninmu nan ba, ni ban ce wa kowa ma hula ba. Dukkan su azzalumai ne, ba wanda bai da wannan ba. Suna zalunci, suna keta, suna mugunta, suna ƙin gaskiya, suna ƙin yin abin da ya kamata su yi. Dukkan mun yadda da haka, kuma mun ja musu ayoyin zalunci, mun ce Allah ya ce wa sa'alamul ladina zalamu ayyamun qalabin yanqalibuna. Haka ne ko ba haka ba? Azzalumai sai sun sanya Allah zai yi da su, mun faɗa kuma muna kan faɗa kuma ba za mu daina faɗa ba. Azzalumai ne, ko shakka babu. Ba sa kyauta, ba sa mutane adalci. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Balma yanzu ya tabbata cewa wanda duk suke so a yi gaskiya a ƙasar nan ba a goyon bayansu. Ga misali ƙwaya uku, bari in ba ku shi har zuwa guda huɗu. Misali na farko, ɗauki kes ɗin Abdul Ningi. Abdul Ningin nan ya fito ya bayani akan irin ɓarnar da aka yi mana a wajen bajet ɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewa mu arewacin Najeriya an danne mu, haka ne ko ba haka ba? Ya ce kuma dole ne a dawo a sake adalci domin abin da aka yi ba daidai ba ne. Inda gaskiya ne sai a je a bibiyi maganar shi, shin maganar da ya faɗa haka take ko ba haka take ba? In haka take, a ji tsoron Allah a dawo a yi gyara. Ba haka ya kamata ba? Amma da suka tashi sai suka je suka tattara shi, suka zauna a majalisa, suka ce ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, don haka sun ba shi suspension na wata 2. Amma kar ku manta, ranar da Abdul Ningi ya fito, kai tun kafin ma ranar da ya dawo aiki, sai ga dukka gaba ɗaya ƙasa ta yarda cewa abin da aka yi na bajet da maganganun da Abdul Ningi gaba ɗayansu gaskiya ne, babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya. Wannan zalunci ne ko kuma adalci ne? Ɗayan biyun nan ne. Sannan ya ce akwai wasu cabals sun kewaye shugaban ƙasa, sun hana a faɗa masa gaskiya, bai san halin da ƙasa take ciki ba. Akan waɗannan maganganun guda biyu su ne mafiya girma. Ya yi maganganu da yawa, amma waɗannan su ne suka fi tashi, suka fi girma a gurinsu. Da haka suka zo suka ce a matsayinsa na mai tsawatarwa a majalisa sun sauke shi. Wanda ɗazun nan nake gani a wata kafar yaɗa labarai, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba, cewa mutanen yankin Abdul Ningi, abin nan Ali Indimi da suke Maiduguri sun taru sun ce su ba su yadda ma da sauke shi da aka yi daga mukamin shi ba. Da gaske ne ko? Sun ce su ba su yadda ba. Ta ka gani? Yanzu wannan abin da aka yi wa Ali Indimi adalci aka yi? In gaskiya ne, ai na faɗa akan mimbarin nan, na ce aje a binciki maganar samana, shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Eh, gaskiya ne. Sai a ce to Ali Indimi, mun gode ka faɗa mana gaskiya, sai dai hanyar da ka bi wajen faɗa ba haka ya kamata ba. Ka yi magana a public, kai ɗan jam'iyya ne, bai kamata a yi haka da kai ba. Don haka daga yau yanzu ga hanya, in ka tashi ka je ka ga wani, daga gurin wani ka je ka ga wani, har kan shugaban ƙasa ka je ka faɗa masa gaskiyar da ka gano. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? A ja masa kunne. Amma suka ce sun sauke shi gaba ɗaya. Inda kuma wannan mutumin ya burge ni, da suka ce sun bashi, sun saka shi a cikin kwamitin yawon menene, yawon shaƙatawa. Ya ce a shi ba yawon shaƙatawa ya zo yi majalisa ba, shi wakilin al'ummarsa ne, ya zo ya wakilci jama'arsa ne, don haka wannan mukamin bai so, su je su nemi wani su bashi. Kaga ya nuna ba wai domin duk ina so kusan irin waɗannan mukaman da ake barawa, shugaban ɓangaren tsaro, shugaban kaza a majalisa, akwai fa wata more-more da ake samu fa a wannan abun fa. Ba fa wai haka kawai za a baka mukam, akwai duk abin da ya shafi wannan, kai ne za a zo, kai ne za ka ba da abin nan a kai, kuma duk abin da za a fitar na kuɗi ta hanyar ka za a fitar da shi, don ya nuna wa al'ummarsa cewa ba kuɗin da zai samu a waɗannan mukaman ne suka dame shi ba. Ya ce shi bai san mukamin, a dawo da shi inda zai yi magana. Sannan don Allah jama'a, yaya za ku ɗora mutum a matsayin mai tsawatarwa kuma ya ga ba daidai ba ya tsawatar, kuma ku ce ba za a yi haka ba? A wani dalili? Ya yi aikinsa, kun ce ba haka kuke so, ya kuke so? To wannan shi yake nuna mutanen nan azzalumai ne, ko shakka babu, ko shakka babu. Misali na uku ko na huɗu ne ko na uku, ɗauki matsalar Dangote. Dangoten nan, malam, na yi magana da Dr. Babe Sule. Dr. Babe Sule ya turo min yadda aka yi. Allah ya saka Dr. Babe Sule. Sai ku yi haƙuri, yau karatu fa, sai ku yi haƙuri wallahi. Dr. Babe Sule ya faɗa min kan cewa dan ranar da na samu sanarwa akan wannan Al'amuran na yi bincike ta ɓangarori da yawa, na kalli kafafen yaɗa bayanai na Najeriya da na ƙasashen waje, sannan na bibiyi abubuwan da masana suka rubuta. Daga ƙarshe sai na kira Dr. Babe, muka yi magana da shi, na ce masa, ni kan me ka sani akan issue ɗ Dangoten nan? Akan issue ɗ Dangoten nan, ko kun san sanda Dangote ya biya jihar Lagos dala miliyan 100, dala miliyan 100, sannan suka bashi permission na gina refinery da ya gina a Lagos? Sanda ya biya wannan kuɗin. Sannan ya kashe dala miliyan 20 wajen gina matatar, dala biliyan 20. Don Allah jama'a, ko naira ne aka ce ka kashe naira biliyan 20, ƙaramin kuɗi ne? Naira biliyan 20 ƙaramin kuɗi ne? To dala biliyan 20 ya yi amfani da su wajen gina wannan gurin. Akwai wani da yake America, Dr. Babe ya ce min ya yi magana da shi, ya ce ko a America kai investing da wannan kuɗin, akwai wata kulawa ta musamman da gwamnatin America za ta baka, saboda ka kawo abin ci gaban al'ummarta. Su da ke suna da hankali, ba mahaukata ba ne. Ko a America ka zo ka zuba wannan kuɗin wajen investing abin da zai amfana da jama'a, akwai kulawar da gwamnati za ta ware ta kula da kai. Ai awarding naka, a baka fili, a baka duk wata dama, a baka duk wani abu. Ai a Najeriya ne ake abu a banza. Na rantse muku da Allah, inda ba a Najeriya ba, ni yanzu mai wannan wa'azin, ni yanzu mai wannan wa'azin, wallahi in a wata ƙasa ne wani mukami na musamman za a bani, na rantse da Allah, mai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga baban Maryam muna tare da shi a nan. Ranan kawai baban Maryam da ke yana da leke-leke, kawai sai ya hau kan intanet. A me sunan abin ma? Ya hau artificial intelligence. Artificial intelligence wani abu ne wanda duk wani abu da ya shahara ko ya zama wani abu, to in ka je zaka same shi a nan. Kawai sai rubuta "Who is Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe?" Wallahi kawai sai gashi sun kawo cewa wani babban malami ne a Najeriya, a jihar Gombe, yana kawo harkar zaman lafiya, yana karantar da jama'a, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma suka ce ba salafe ne. Na ce masha Allah. Artificial intelligence. To idan irin a America ne ko a China, wallahi kira na za a samu wata narkekiyar kujera tukunna in baje, ai ta miƙewa ana jawabi a kaina, a bani award, ai mun kaza, ai mun kaza, a mutunta ni. Amma da ke mahaukata muke tare da su malam, kallon ma banza suke mana, suna mana kallon ba mu san me muke yi ba. Amin summa amin. Akwai wata ƙungiya kwanan nan ta turo min takarda, takarda tana nan yanzu haka a mota na. Wala Allah ma wannan abin suka gani, kamar yadda muka yi magana da baban Maryam, sun kira ni akan na zo su bani wani award na musamman na mutuntawa da girmamawa, su musamman su bani. Matsalar kaɗai da aka samu, sun ce saya za mu yi. Ina karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kaza da kaza da kaza, don haka sun bani takardar gayyata, a Lagos za a yi taron. Suka bani date da komai, ga abin da zan yi idan mukamin kaza, idan award akan kaza zan nake buƙata, gashi. Muka yi shawarar wa muka ce mu award din mu a gurin wa muke nema? A gurin Allah. In dai sai mun biya, kar a bayar. Ma'ana su kansu sun yadda muna haifar da alheri wa ƙasar, amma suna bin mu da sharri. To shikenan, kuma mu mai fama da su a sama, kuma nan talakawa ku dinga banka mana ashar, mu rabu da ku. Who are you, Basilin? Tsakani da Allah. Na'am. Eh, na sani ba wai muna magana ne, ai mun san akwai masu kala su waɗannan, ai duk bayan Allah ne ake tare da su. Duk waɗannan bayan Allah ne. Eh, in kun ji ina cewa ku kaza, kar ku ɗauka da ku ɗalibai muke a nan. Eh, ku ai mutanen Allah ne ai. Eh, an gane magana da kyau ko? So Dangote san da ya kashe wannan kuɗin, sannan aka zo malam aka yi sharri wa wannan bawan Allah cewa man da yake fitarwa wai bai kai wanda suke siyowa quality ba. Ka duba wani shegantaka mana, a ɗebi man ƙasar mu a fitar da shi, sai an kashe kuɗi fa. Kar ka ɗauka fa a banza ake ɗiban man nan. Kuɗi ake biya a ɗebi man, kuɗi ake biya a kai waje, kuɗi ake biya a tace, sannan kuɗi ake biya a sayo a kawo muku. Dan Allah ya za a yi man nan ba zai tsada ba ne jama'a? Sannan ko kun san wani abu, kwanan nan na ji a gurin wani babban masani, kuma wallahi zan faɗe shi, ba ruwana.
Ko kun san daga cikin gwamnatocin nan da suka wuce, ba zan faɗi kowace gwamnati ba ne, amma in kana da hankali za ka gane wacce ce. Ba ruwana kuma ni, eh, ba ruwana. Ko kun san a cikin gwamnatocin nan akwai wacce ta sayar da wannan mayin na kusan shekara 2, ta karɓe dalolin? Yana daga cikin dalilin da ya sa wannan gwamnatin ta gaji tsadar dala da kuma tsadar man fetur ɗin. Na rantse muku da Allah, a bisa abin da ya fito ya bayyana, duk yadda za a yi sai wannan abin da suka yi ya wuce tukuna sannan a fara samun sassauci. Wata barna aka yi malam, aka zo aka jona wannan dattijon akan ta, yanzu ake ganin laifin shi. Shi ne kawai. To amma ba za mu fahimci hakan ba, tunda ba a cikin abin kake ba. Wallahi sun sai da crude oil din na kusan shekara 2, sun karɓi dalolin, sun bar shi akan fitina. Don haka duk abin da za a yi kafin abin ya dawo yadda ake buƙata, sai wannan agreement ɗin da aka yi da wannan dalolin sun kare tukunna. Kaga ya zo ya hau kan tsini, ko ba haka ba ne? Ya zo kai hau kan tsini. Ni ban faɗi wace gwamnati ba ne, amma in ka gane ka gane, ni ba ruwana. Yawwa, yawwa. Saboda irin waɗannan maganganun ba a son fitar da su, saboda wallahi barin faɗa muku, muna da wasu sirruka wallahi da na rantse da Allah wani an gaya ma ba za ka iya tashi a nan ba. Amma haka muke haƙuri, abin ya ci mu, ya ci mu a rai, ya hana mu bacci, ya hana mu sakat. Ma ba yadda za ka yi, saboda wani abin in ka faɗe shi tayin bom ne, bala'i zai zama. Ai daga cikin kifar da mu da aka yi hire, ba mu san yancin mu, mu 'yan Najeriya. An kifar da mutane malam, ba mu san yancin mu ba. Amma manya-manyan ƙasashe ka isa kai wannan abin su barka, tuni za su maka ka a kotu, kuma wallahi sai ka biya su haƙƙinsu. To mu duk an ba an rarake mu ta ƙasa, an kashe mu, an yi waye, an yi waye. Kuma wallahi tare da haka, bari in gaya muku gaskiya. Kun ga wannan bawan Allah, na rantse da Allah ya fi wancan jin magana da sauraron mutane. Ga misali guda biyu rak. Misali na farko, yanzu ana maganar local government anatomy ko autonomy, sorry, autonomy. Yanzu ya tabbatar da shi, wanda wannan abun ina mai rantsuwa muku da Allah sai an ga canji nan da wasu 'yan watanni. Bari a tabbatar da shi, a fara banko musu kuɗaɗen ko gani. Wallahi abubuwa za su canja. Noma zai dawo gadan-gadan a ƙauye, wanda shi ya rahinsa shi ya haifar da waɗannan abubuwa. Kuɗaɗe za su yawo a hannun bayin Allah, za a dinga aikace-aikace irin ƙauyuka da ba a musu ayyuka ɗin, duk waɗannan abin za su wuce. Sannan power da gwamnoni suke da ita yanzu an rage ta. Kun san dabarar da wannan mutumin yayi da ya cire subsidy? Ko kun san gwamnonin nan suna daga cikin waɗanda suke benefiting da wannan magana subsidy? Billions of naira ake ba su, amma da sharaɗin cewa za su ba shi dama ya yi local government autonomy. Suka ce sun yarda. Ya ce to kuje, duk wata idan an fitar da abin nan subsidy, kai wani ga biliyan 30, kai wani ga biliyan 20. Ai bari in faɗa muku, wallahi tallahi, daga cikin abin da ya haifar da bala'in ƙasar nan, zaluncin gwamnoni mugaye malam, azzalumai. Ana danna musu kuɗaɗe, ba abin da suke wa mutane. Muna ta ganin laifin shugaban ƙasa, amma waɗannan akabira mujrimi ha na jihohinmu su ne asalin mugaye, azzalumai malam. Ana ta danna musu kuɗi. To wallahi ku basu wannan local government autonomy din, na rantse da Allah sai ya maganin waɗannan mutanen. Domin yau an za a waye gari ciyaman yana da yancin shi, baka isa ka ɗora shi ba, baka isa ka sauke shi ba. Kuma ɗazu na gani, amin summa amin, ɗazu na gani ana so a mai da zaɓen su a hannun INEC ta ina, ta ƙasa, national INEC. Allah ya tabbatar da wannan al'amari, domin idan ya tabbata to kowace jam'iyya za ta iya samun wakilci. Zai zama gwamna ba shi da iko akan duka local government ɗin gaba ɗaya da ciyamomin. Cancantar ka kawai za ta ɗora ka. To yanzu don Allah, tabbatar da wannan abin da ya a shekara ɗaya da zuwansa, don Allah ci gaba ne ko ci baya ne? Wancan tsohon ba shekara 8 ya yi har da rabi ba abin da ya iya yi ba. Bakin zare ne na warware al'amura. Abu na biyu, tun da ake shan wahala a ƙasar nan a lokacin wancan tsohon, Ban faɗi waye ba, ina fata an fahimta, ban faɗi waye ba. Wannan tsohon bai taɓa ba da ko ƙwayar shinkafa ya ce a raba mutane ba, sai dai a ce an yi kaza, an yi kaza, duk maganganun banza. Amma wannan mutumin ana yin kaza, ana yin kaza, ya zo ya tara gwamnonin ya ce ya ba su tirela nawa nawa, 20 20, cewa a je a raba mutane. An yi ƙari ma kwanan nan ko? To, an ƙara goma goma, yanzu ta zama 30 30. To yanzu dan Allah, rijiya ta bayar da ruwa ko bata bayar ba? Guga ya hana ko bai hana ba? To ina so mu gane, matasa da suke ƙoƙarin zanga-zanga akan shugaban kasa, to wallahi ku sani ba shugaban kasa ne matsalar mu ba tukunna yanzu. Shi yana iyakacin ƙoƙarin sa. Waɗannan akabira mujrimi ha da muke tare da su a jihohin mu, su ne suke ƙoƙarin su hana ruwa gudu. Yanzu gashi da aka yi ta akan maganar Dangote, yanzu ya ba da dama a bashi crude oil din ya tace a sake shi, kuma a naira za a sayar masa ba a dala ba. A naira za a sayar masa ba a dala ba. Dan Allah, yana jin shawara ko baya ji? Yana jin shawarwarin shugabanni da al'umma ko baya ji? In wancan tsohon ne iwar haka, mai ake ciki? Zai ce ba ku da aiki, ba ku da zuciya. Ba haka ya dinga faɗa ba? Ɗan Najeriya ragwaye ne, jima zaune, ba za su iya kaza ba, za su iya kaza ba. Mu ko muka ce tsohon banza ne shi kuma, mu ma mun rama. Allah, mu ma mun rama. So kaga akalla ya ba da menene? Ya ba da gudunmawarsa, ya yi iya abin da zai iya yi. Alheri yana zuwa, sai an yi haƙuri. Wallahi sai an yi haƙuri. Waɗannan tsare-tsaren da aka zo da su, da izinin Allah za su haifar da alheri, da izinin Allah zai haifar da alheri, amma wallahi sai an yi haƙuri. Abu na ƙarshe wanda wannan mutumin ya yi, tun da ake maganar abin nan, yanzu kun ga a lokacin da ASUU suka nemi ƙarin albashi, mutumin nan haka ya tsaye da su kusan wata 9 bai ba su ko kwandala ba. Amma yau wannan mutumin ya sa hannu akan minimum wage ₦70,000. Bai tsayar da salarinsu ba, bai ce kaza ba dan ana yajin aiki ko dan ana kaza, ya ce a'a, a zo a tabbatar musu, an tabbatar. Amma duk gwamnatin ce idan ka zo ka ji sai dai a ta ba ma abin nan, abin nan, abin nan, yan Najeriya haƙuri, ai ta ba su haƙuri, ba wani mataki. Amma shi wannan idan ya ba da haƙuri ma sai ya ce to a dan yi kaza, a dan yi kaza, a dan yi kaza, ana dai dan matsowa. To muna gaya wa muku, waɗannan mutanen mun sani akwai zalunci tattare da su, amma wallahi mu ba mu goyi bayan ai fito na fito da su ba. Ban goyi baya ba, saboda bai annabi bai goya ba, Allah bai goyi baya ba. Ga hadisai mun karanta, ga maganganun malamai, kuma ga littafi mun faɗa ma har da shafi, ka je ka duba. So babu wani maganar a yi fito na fito da su. Matsayar mu kenan, kuma daga nan har mu koma ga Allah iya matsayar kenan. Kar ka taɓa tsammanin za mu janye daga wannan tunanin. Amma ku sani gwamnoninmu suna daga cikin azzaluman shugabanninmu da muke fama da su. Su suka hana ruwa gudu, komai ake ba su suna ta cinyewa. Kuɗaɗen da suke samu a gurin shugaban ƙasa, wallahi wallahi abin ya wuce tunaninka. Amma sun kisi. Ko kun san yanzu haka akwai gwamnan da yana da palliative na corona ya riƙe, ya ƙi fito da ya raba. Suna nan suna da palliative na corona. Abin takaici malam, lokacin zaɓen ma su ki fitowa su raba wa mutane, rabawa ta tsakani da Allah. Sai dai a bar da wani ɓangare a yi har shi kenan an wuce, sai su ƙara ajiyewa. Abu ya lalace, ya ɓaci, ya rididdige, ya zama gari, ba abin da ya dame su, saboda su ba wannan ne abincinsu ba, foreign one suke ci. Malam, da kun da ido na wanda daga cikin manyan ƙasar nan ya kai ni har gidansa, ya nuna min taliyar da yake ci, na rantse da Allah daga Ingila ake kawo ta. Na rantse ma da Allah. Da shinkafar da yake ci, wallahi tallahi ba ta Najeriya ba ce. Musamman oda ake masa daga Ingila, a kawo mar shinkafa, a kawo mar taliya. Ya nuna min ita, da na ga yanayinta, na ce wannan kuma daga ina? Wallahi malam, ba za ka taɓa tsammanin cewa wannan abinci ba ne ba. Ga shi dai ba abin da ya kawai ba a cewa komai malam, ba a cewa komai. Jama'a, wannan shine a taƙaice abin da ni zan ce muku daga ƙarshe shine mu yi haƙuri, mu yi addu'a. In Allah ya yarda, yadda Allah ya hallaka Fir'auna, na rantse muku da Allah, Allah zai hallaka duk wani azzalimi a ƙasar nan, kuma za a samu canji in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Na'am.
A fara alkunuti. To, kun ji malam shugaba Balalo ya bada umarni za a fara alkunuti, don haka limaman mu kun ji, mu ma za mu dinga gawowa ziyara na madalla mu fara alkunuti. To shugaba abin nan limamai kun ji, mu ma za mu dinga kawowa ziyara sa'i da lokaci. Allah da mu ja sallah ko mu yi alkunuti. Duk wanda bai san ƙasar nan ta gyaru ta zauna lafiya, Allah ya murkushe shi kowaye. Kawai shine, kawai shine. Kuma wallahi Allah zai amsa mana. Karanta suratul Tauba. Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimina. Allah sai ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Allah ya ce Ayyuba lokacin da ya roƙe mu, ya Allah ka jarrabe ni da cuta, ka jarrabe ni da matsala, kai ne mai rahama, kai ne mai yayewa. Allah ya ce yana rufe baki sai muka ce fastajabna lahu, mun karɓa maka Ayyuba, muka biya masa buƙata. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhal-Kifl, sai ya ce kullum minas sabirina. Ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihina. Sai ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Dahi daga bala'i. Allah ya ce to haka duk wanda ya mana addu'a irin wannan za mu amsa masa kuma za mu tsayar da shi daga bala'i. Wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Sai ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu. Ka tuna annabi Zakariya lokacin da ya korma wa kiransa, ya korma wa ubangijinsa kira. Na fata an fahimta. Rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur wa anta khairul warithina. Allah kar ka barni ni kadai ya Allah, kai ne mafificin masu bawa wanda za su gaje su. Allah ya ce fastajabna lahu, kaji ko? Shi ma sai muka amsa masa wa ati abin nan wa wahabna lahu Yahya. Allah ya ce muka bahi da Yahaya wa aslahana lahu zawjahu, kuma muka gyara masa matarsa. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Su annabawa dama da mutanen kirki suna gaggawar aikata alheri. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna kwara mana kira, suna tsoron azabar mu, kuma suna kwaɗayin rahamar mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sannan su masu mai da al'amarin su ne zuwa gare mu. Sai.